إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri na Tattalin Gida, a kuma wannan kicin na Baitul Arus, insha Allahu yau ma ga mu tare da Malama Rukayya na Arabian Kitchen domin ci gaba da wannan dishes ɗin da ta fara mana na snacks. So yau ma insha Allahu, kamar yadda kuke gani, ga dough ɗinmu kamar yadda muka saba na satin da ya gabata da sati 2 da suka gabata duka, in ba a manta ba, mun yi dough. Muka ce kuma duka dough ɗin, abubuwan da za mu yi na satuttuka hudun nan duka zai zama kwaɓin su iri ɗaya ne. Kuma mun yi amfani da gwangwani ɗaya da rabi ne na wannan, ma'ana cikin wannan ɗaya muka using da kuma rabi, kuma mun ɗan rage kaɗan wanda za a yi barbaɗel da shi. To da shi ne muka saka teaspoon 1 na yeast, rabin teaspoon na gishiri, cokali 1 na suga, cokali 1 na butter, sannan muka saka madara teaspoon 1 shi ma, sai kwai guda ɗaya aka buga aka kwaɓa, shine muka ajiye shi ya resting ya na wani lokaci. Yanzu ya taso, shine yanzu muke so mu ga darasin da ita Malama Rukayya za ta mana na gaba na shi wannan biredi ɗin. To malama, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah, kamar yadda muka saba duk sati, yau kuma insha Allah mu'ajjanat za mu yi. Abin da za mu yi ana kiran shi mu'ajjanat da Larabci. Insha Allah.
Shi ma kamar dai yadda muka yi wancan satin, shi ma raba shi gida huɗu. Sannan kuma za a rirriƙe shi yadda zai ba da shape ɗin round. Ko?
Ƙwarai da gaske. Nan ɗin zai zama ya rufu sosai, kamar dai yadda za mu yi donut.
Yawwa.
Yawwa, haka ake so ya rufu.
Yawwa. Kada in yana gasuwa ya buɗu.
Yawwa.
Sannan idan mun saka a cikin oven, insha Allah za mu yi bayanin su kuma kayan aikin da na san masu kallo suna kallon sauran kayan aikin. Za mu yi bayanin yadda za mu yi amfani da shi wajen yin kwalliyan shi wannan biredi ɗin, insha Allah.
Wato malama, yawanci idan an ce mu'ajjanat, ana nufin duk wani abu da ya shafi su bread ɗin.
Bread.
Mu a Hausa muna kiran shi duk wani abu da za a yi shi da fulawa, mu kawai muna ganin sunan shi bread.
Na'am.
Amma su Larabawa akasin haka.
Su kuma suna ce
Mafi yawanci idan an ce mu'ajjanat, ana nufin duk wani nau'ika na Snacks.
fulawa. Na'am.
Kamar dai a ce snacks.
Na'am.
So da yawa wasu ba masu da suna, da yawa zaki ga wani yana tambaya me sunan wannan, me Sunan wannan.
sunan kaza.
To kawai ana kiransa mu'ajjanat.
Mu'ajjanat, kamar yadda dai mu ma a nan sai a ce snacks.
Exactly, yawwa. Kamar wancan sati da ya wuce da muka yi croissant. Yawwa, to kin ga shi ma wannan mu'ajjanat ɗin su ma za su iya kiran shi mu'ajjanat, amma sakamakon wannan yadda muka naɗe shi, to an saba kiran shi croissant ɗin. Insha Allah. To yanzu gashi mun gama.
Don lalle gaskiya kan wayansu, to shi kenan.
Za mu sa shi a oven ya ɗan 30 minutes haka. Insha Allah.
To shi kenan.
So yanzu kayan aikin da zaki amfani.
To sai ga kayan Wannan Mu'ajjanat idan za mu yi shi ya danganta da abin da kake so kai, wani naman kaza ne, wani nama ne haka, Duk dai abin da kake so za ka iya amfani da shi.
Beef.
Mu za mu yi amfani da Sausage ne.
Sausage. Na'am.
Yawwa, sai kuma wannan yellow pepper, sai red pepper, sai kuma green pepper.
Red da green. Na'am.
Wannan green chili ne ma.
Na'am.
Yawwa, to da shi ne za mu yi amfani. Sai kuma ketchup, yawwa, sai riɗi, Yawwa, sai kuma habba.
Riɗi. Habba. Na'am.
Yani habbatu sauda kenan.
Na'am, sai kwai.
Tamaman. To shine dai abin da za mu yi amfani da shi insha Allah.
Na'am, to da su za mu yi amfani wajen yin kwalliyan shi wannan biredin da za a yi in Allah ya yarda. To bari mu ɗan jira shi zuwa minti 20 kafin insha Allah. So insha Allah ga shi dough ɗinmu ya ɗan taso.
Tashi ba.
So ga yanda za a yi scooping ɗin shi a fidda shape ɗin.
Wanda yake da cup haka zai iya amfani da shi.
Okay.
In kana da cup.
Eh, ɗan ƙarami.
Yawwa, ba sai lallai da wannan ɗin ba.
Ko da abun ma ƙasan shi dai round dai haka.
Yawwa.
So shi za a saka fillings ɗin a ciki a gasa.
Yawwa. Za mu yi amfani da ketchup.
Ketchup. Ga sausage kuma. Kada a manta sausage ɗin mun soya shi kafin aka ajiye. Sannan sai a sa ganye. Gashi nan an yi kwalliyan. Mun saka green pepper da red pepper da kuma yellow pepper. Kuma green pepper ɗin kada a gani ɗan ƙarami chili ne. So in kana da green pepper za ka iya sa ma chili ne da ka saka. So gashi nan. So yanzu za mu da shi cikin oven kenan ko?
Za mu sa shi cikin oven ya ɗan bashi 'yan mintuna, amma ba tare da mun kunna wuta ba.
Okay.
Za mu ɗan bar shi ne don zai ɗan ƙara tashi.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. So yanzu za a ɗan sake jiran shi na minti 5 kenan ko?
Za mu ɗan jira shi.
Insha Allah. To, ni malama, yanzu minti 5 ɗinmu ya yi. So bari mu ɗan yi ɗan ƙarisa shafe-shafen namu, wanda zai ɗan saka in an yi ya ɗan Ƙwai ne.
Wannan ƙwai ne. Za mu ɗan sa a gefe-gefen ne kawai. In baka da ƙwai za ka iya amfani da madara haka.
Okay.
Sai ka ɗan sa mata ruwa.
Ruwa,
milk powder haka dai da za a ce ko?
Eh.
Sai ka ɗan sa mata ruwa.
Garin madara kenan.
Yawwa, sai ka ɗan shashafa.
Na'am.
Yawwa. Wannan Kuma
Za a ɗan yi kwalliya da riɗi. So wani amfanin shi kwai ɗin shine in an saka, banda ƙyallin da zai in ya gasu, zai Kakkama su riɗin da aka barbaɗa da habba ɗin.
Kuma zai kama.
Ko Arabian dishes kuna son su habba.
Sosai, saboda tana da matuƙar amfani.
Yana da amfani a jiki sosai.
Yawwa.
So mu yawanci girkin Hausa ba mu cika saka shi ba.
A yana da amfani sosai.
Amma gaskiya kuna yawan saka shi, yana da amfani sosai.
Sosai kuwa.
Kuma a guda-gudan shi ne, ba wai sai an niƙa ba ma.
Ƙwarai da gaske.
So kun ga shape ɗin zai nuna ga nan ƙwaya-ƙwaya farare, ga kuma ƙwaya-ƙwaya baƙaƙe.
Ga kuma baƙi-baƙi ba. To yanzu shikenan za mu sa shi a oven.
Insha Allah. To yanzu wannan za mu saka shi sai gashi, yanzu zai kai minti 15 insha Allah.
Insha Allah.
Ke ce ma kenan duk wacce dai ta kai munzalin ta yi aure, ko da ba a sa ranar auren ba, in dai ta gama secondary zuwa sama, to wa'innan su kuma muna musu marital counseling. So a wa'innan marital counseling din ba ma so mutum ya zo shi rajista kusa da yin aure, saboda mukan ɗauki wata wajen 2 ko 3 a wajen yin training din. Ba kowace rana ake zuwa ba. Akan yi class, sannan sai a bada assignment masu yawa, a yi kwanaki kafin a sake dawowa. Sannan mukan yi sauran sana'o'i kamar ɗinki. Ga wanda kuma suka iya ɗinki, mukan yi advanced tailoring, wanda muna koyar da su bed sheet da su baby set da kitchen set da su toilet set. Sannan mukan yi makeup na kwalliya kenan. Sannan mukan yi cosmetology, wani ɓangare wanda kenan shi makeup yana cikin cosmetology. Kuma a ƙarƙashin wannan cosmetology ɗin ana koyar da duka kayayyakin ƙanshi da sabulai da dai sauran makamantan wa'innan abubuwa da kayan gyaran gida, wankin gida irin su Dettol da su bleach. So wa'innan ma duka mukan koyar da su a wannan wajajen. Sannan akwai kayan kwalliyan ɗaki irin interior kamar su kallo ya koma sama, wanda wani lokaci mukan zo mu yi su suma a nan wajen. So duka wayannan abubuwa ne da muke koyarwa a wannan makaranta na Baitul Arus ɗin, da kuma ma ita malama ita ma tana koyar da duka wayannan abubuwan, musamman na kayan shayi ɗin da kuma abinci. Sannan kuma kamar yadda na ce, ana yin da oda. So wayannan su ne abubuwan da muke yi, kuma ana yin rajista ko da yaushe insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wanda muka yi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan baki ɗaya. To malama, ban san ko akwai abin da zaki ce.
To alhamdulillah, kamar dai kullum malama ke riga kin gama komai da komai. So alhamdulillah, Allah Ubangiji ya bada ikon yi.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa alkhairi, ya sa albarka a cikin zaman auratayyar mu baki ɗaya, ya rabbal alamin.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.